Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Kamar yadda muka alƙawarta muku a jiya a bisa sanarwa da muka baku, wato na ƙarar Maryam Ado Booth da kuma Rufa'i Diesel da za a fara saurara a can jihar Kaduna a Federal High Court, wanda muka sanar da ku a yau 16 ga watan 3 shekara ta 2020 za a fara sauraron wannan ƙara da misalin ƙarfe 9 na safe. Shin an fara sauraron ƙarar ko kuma an samu wani saɓani? Shine abin da ya kamata a ce kun bibiye mu domin mu sanar da ku. Don haka ga al'amarin kamar yadda ya kasance a kotun. Ku biyo mu. Jama'a, kamar yadda Taskar Al'umma wacce aka ƙirƙire ta domin al'umma ta yi alkawari za ta ke kawo muku al'amarin da yake faruwa game da wannan shari'a daki da daki. To insha Allahu a yau mun yi bibiya ga al'amarin da ya faru a can kotu da za ta saurari ƙarar jaruma Maryam Ado Booth da kuma Rufa'i Diesel a can jihar Kaduna, wato Federal High Court. To cikin ikon Allah dai kotu ta yi cikar kauri da al'umma waɗanda suka je domin saurarar wannan al'amari domin su ga yadda za ta kaya tsakanin shari'ar Maryam da kuma mawaƙi Diesel. Amma cikin ikon Allah, yayin da kotu ta yi cikakwari take sauraron mai shari'a Mrs. Zainab ta zo domin a fara gudanar da shari'a, lauyoyi sun gabata, kowa dai ana jiran yadda shari'a za ta fara kasancewa. Cikin ikon Allah sai ga sanarwa ta zo cikin kotu cewa wato ita mai shari'a wacce za ta saurari karar da ita da sauran wasu alƙalai guda biyu sun samu kira na gaggawa zuwa garin Abuja domin halartar wani taro na manyan alƙalai, wato na ƙasa da kuma na jihohi. Hakan ne ya ba da dama babu yadda aka iya, aka ba wa kowa na cikin kotun haƙuri da cewa za a saka wata rana da ake gani cewa ba za ta zamo rana mai matsala ba ko kuma wacce take da tattare da wani abu da zai iya ƙara kawo cikas ga ci gaba da sauraron wannan shari'a. Cikin ikon Allah an ɗage dai shari'ar ba don komai ba saboda wannan uzuri na wato gayyata da mai shari'a ta samu a can birnin Abuja, wanda hakan ya sa ta ba da haƙuri gami da ƙara ɗage wannan shari'a izuwa ranar 24 ga watan 3, wato 24 ga wannan wata da muke ciki, wanda zai kama a ranar Talata wato mai zuwa, kamar yadda sanarwar ta sanar. Kuma insha Allahu za mu ci gaba da bibiyan al'amarin domin ci gaba da kawo muku yadda dai shari'ar za ta kaya, domin alamu suna nuna shari'ar za ta ɗauki sabon salo wanda zai ɗauki hankali matuƙa gaya. Mu dai abin da muke so shine kotu mun tabbata gidan adalci ne da gidan afuwa, don haka za a zaƙulo mai gaskiya a bashi gaskiyarsa a wanke shi a idon duniya, mara gaskiya kuma a ƙara yaɓa masa wato kashin kaji domin ƙudaje su ci gaba da binsa, kamar yadda al'umma za su daina ganin mutuncinsa da kimarsa da muhibbarsa. Ɗan gwagwarmaya Muhammad Lawan Gusau, wanda shine ya sanar da mu yadda ta kaya game da wannan shari'a, wanda shine ya shigar da wannan shari'a a can kotun gwamnatin tarayya da ke Abuja, yayin da yake ƙalubalantar shi Ahmad Rufa'i Diesel ba don komi ba akan cin zarafi da tozarta jaruma Maryam Booth da ya yi na bayyana wani bidiyon tsaraici da ya zubar mata da kima da mutunci a idon duniya. Wato dai yana yin wannan ƙara ne a madadin ita jarumar Maryam Ado Booth, wanda a yau 16 ga wata misalin ƙarfe 9 aka so a zauna, sai ga wannan cikas ɗin ya faru, wato na mitin na gaggawa da aka kira ita mai shari'a Mrs. Zainab. Amma cikin ikon Allah dai an ƙarasa shari'ar ranar Talata, wato wanda zai kasance a ranar 24 ga watan 3 shekara ta 2020. Da fatan Allah zai nuna mana ranar lafiya.